Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu mai albarka. Ga waɗanda suka fara ziyaran wannan kafa namu a yau, su danna mana subscribe, sannan su danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da su a duk lokacin da muka ɗaura wannan bidiyo namu. A ci gaba da gudanar da wannan darasi da ya shafi karantar da wato yaren kurame. Idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata mun yi kalmomi waɗanda mene muka ce suke wakiltan suna ga baki ɗayansu, wasu abubuwa ne da suke mene wakiltan suna. Da yardan Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kafin mu ci gaba, za mu yi muraja'an kalmomin da muka yi a yau, kuma da yardan Allah za mu yi gaba ne inda za mu fara kalmomi wanda suka shafi mene gida, wato family. A kalmar da muka yi a darasin da ya gabata shine kalmar mene each other, fellowship and association, inda muka ce mene akan yi sa haka ne kawai sai a zagaya da shi, that is each other and fellowship and association. Then sai kalmar mene how, how, how. Then sai kalmar our, kalmar mene our. Then sai mene everyone, inda muka ce mene everyone, everyone, everyone. Sai mene? Sai kalmar ourself, our mene self, our self, our self. Then sai kalman these and those, these and those, these and what? Those. Then sai kalman post, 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 post. Da yardan Allah a nan muka tsaya a darasin da ya gabata. Yau kuma za mu ci gaba daga inda muka tsaya, inda kamar yadda na yi bayani za mu yi kalmomi ne da suka shafi family, suka shafi mene dangi da na ‘yan uwantaka kenan insha Allahu. A kalman da za mu yi na gaba shine kalmar mene male da kuma boy. Kalman boy da what da male shine akan yi shi haka sai a ɗan turo shi gaba. Idan muka lura da idean da yasa aka yi shi a kai shine yara irin sukan ɗan sa irin facing ɗin nan, that is the cap ɗin abu nan, that is boy, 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 boy. Za ka ɗan kama irin ka ɗan kama kan hulan nan, that is boy, boy. Sai mene? Sai kalman girl. Kalman girl shine akan yi haka, girl da kuma mene female, girl and female, that is sai a ɗan yi shi haka, a ɗan jawo shi haka. Kamar yadda muka sani ne, mata sukan ɗan yi wani ɗauri a nan irin na Larabawa ɗin nan, za su yi abin nan su tattanke sai su mene ɗaure shi, that is wannan shine idean da yasa mene aka yi kalman girl a nan, that is girl and female. Sannan kuma abin lura a nan shine kalmar maza akan yi shi ne daga nan abin da ya mene ya sama. Kalmar mata akan yi shi ne daga nan a fuska zuwa nan ƙasa, that is mene girl, wannan kuma mene boy and male, wannan kuma mene girl and female. Then sai kalma ta gaba ita ce mene kalmar man. Man, in aka ce man ya zama kenan babba, to daga ƙarami a samu babba, na yaro sai a ɗan sauko da shi haka, na babba that is man, man sai a ɗan ɗaga shi sama, that is man, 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 yawwa. Then sai kalmar mene woman, shi ma woman, woman. And girl shine ƙarami, that is woman, sai a ɗaga shi sama, that is woman, woman. Girl sai a ɗanyo ƙasa da shi, that is girl, woman, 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 woman. Then sai kalmar mene son na yaro, shi Daga shi, that is mene? Son, yaro ne, amma mene? Ƙarami yaro, that is son, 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 wato yaro na irin yadda ake riƙe baby ɗin nan, that is what? Son, yaro, son, yaro. Da yardan Allah a nan za mu tsaya. Kafin mu ƙarƙare wannan shirin namu na yau, za mu yi muraja'an abubuwan da muka tattauna a yau. Na ce mene? Kalmar family ne muka yi ko? A ce haka ake mene? Kalmar male and what? Boy. Male and boy. Then sai kalmar mene? Girl and female. Girl and female. Then sai mene? Kalmar man, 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 man. Then sai kalmar mene? Woman, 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 wato babban mace kenan, women, women, women. Sai mene? Kalmar son, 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 son. Da yardan Allah a nan za mu tsaya ga a karatukan namu na darasin yau. A kamar yadda dai muke faɗi, ga masu tambaya za su iya bibiyan mu a comment section su ije mana saƙo, insha Allahu za mu bibiya kuma za mu amsa musu tambayoyinsu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.